Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Assalamu alaikum masu sauraron Radio Garkuwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Lokacin da za mu gabatar muku da labarin namu na Hausa zango na farko na wannan rana ta Litinin 27 ga watan Januwari shekara ta 2025. Labarin da ni Aisha Usman zan gabatar tare da rakiyar Muhammad Lauli Kanta a ɓangaren na'urori. Da farko ga wasu daga cikin kanun labaran da muke tafe da su a cikin shirinmu na wannan rana. Rashin tsaro na ci gaba da daƙile harkar kiwo a Nijar. An gano mutane 86 sabbin kamuwa da cutar kuturta a Maraɗi. Farashin hatsi ya ƙara hawa a kasuwar Gidan Rumji. Yanzu kuma ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Yayin da ake bikin tuni da yaƙi da cutar kuturta a jihar Maraɗi, jami'an kiwon lafiya sun gano mutane 86 sabbin kamuwa da cutar kuturta bana. Yayin sallar ta yaƙi da cutar kuturta, masu ɗauke da cutar sun yi addu'o'i da waye kai fannin wariya da hana nuna musu ƙyama. Abdu Hamidu, shugaban yaƙi da cutar kuturta na Maraɗi, da cikakken bayani.
To, abin da za a ce ma al'umma shine taken wannan sallar mara shine a taro a yaƙi kuturta, kuma a yaƙi kamar wariya da masu kuturta ke fuskanta a cikin al'umma, kuma a yaƙi wannan kamar tsanhwatan da aka yi zamanto ba canhi ba ce. Cutar kuturta cuta ce kamar kowace, wadda wasu ƙwayoyin cuta, kamar yadda ake ganin ƙwayoyin cutar tarin huri ko ƙwayoyin cuta zazzaɓin cizon sauro, haka a likita ake ganin ƙwayoyin cutar kuturta a ma'aunin likita. Kenan wannan canhin da ake mata na ce gado ne, sammu ne, jiha ne, ana son mutane su hudda shi a cikin kansu, saboda shi yake ƙara sa ma mutanen masu wannan cutar suna ƙara ɓoyewa, ba su hutowa sai abun ya kai wurin da ya kai su ga nakasa. Kuma ana son mutane su yi mu'amala da su.
To, yaya yanayin ta yake a nan Maraɗi ga halin yanzu?
Yanayin da cutar kuturta take a nan Maraɗi, in mutane suka fahimta da cewar yanda muke da mata cutar nan da shekara 30 da suka wuce, cutar nan inda a ce cuta ce kamar ta gado, wannan mutanen da sun aihi iya fiye da dubannai da suke nan da cutar wannan. A lokacin a yanzu kin in kun ka diba har a karciyan na manya da ake cewa wanda suke da ita, in gado ne, ga ɗiyansu nan, ga jikokinsu nan, ba su kama ba, saboda mutanen wannan sun cutar wannan sun warke kan sai wannan ɗiyan. Kenan wannan ɗiyan ba sa ɗauka. Kuma a hujja da cewa in ƙara ba da ita ce cewar ke masu cutar wannan yadda suke da yawa a can da duk wanda ya sani shekara 30 da ake ganin su nan ga wannan, nan ga wannan. A yau in kana neman mutum sabon kamuwa, sai an tsaya an diba a karkara, a sai gari kaza, sai gari kaza ne, ba babu ita ba ne. Saboda a bana ma a ƙasar Maraɗi, a karkara Tesawa da Gazawa da Madarunfa, abun da aka samu sabon kamu kaɗai a nan wurin kaɗai wajen mutum 86 aka samu sabon kamu. Kenan kaga in ana samun sabon kamu a cikin jiha uku a cikin tara da ke gare mu, sannan in ana samu a goyon baya a yi aiki a cikin jihohin nan guda tara, har yanzu kenan akwai sauran masu cutar nan a cikin ƙasar nan, za a iya nemo su. Kenan cutar nan akwai ta, kuma ana son mutane duk wanda ya ga alamunta a jikin shi ya yi ƙoƙari da gudu ya zo a likita a diba mishi. Kuma yan diba mishi, in ya tabbata ita ce, magani kyauta ne za a ba da. Kowace likita ce a nan ƙasa, in mutum yana da alamunta, in ji aka tabbatar da ita ce, in ya je magani kyauta za a bashi. Abin da son shaida mutane kenan, akwai ta, cutar tana nan bata kare ba. Kenan in an gama alamunta, ko wanda ya san shi da gudun alamunta ya zo a likita a diba mishi, kyauta ne, a bashi magani kyauta. Abin da ba a so kawai ta kai ga ciccire mutum, saboda ciccire mutum in ta kai gare shi, wannan abu ne wanda likita ma bai iya abin da zai yi, kuma shine kowa ma bai so, kuma shine cutar. Ana son mutum a mishi magani lokacin tana cikin shiganta na farko, tambo tambon nan, mutum ya zo a mishi magani sai shi warke, wani bai san ma ko ya yi ta. Amma in ta fara cire hannu ko ta ɓata idanu, ta fara ƙafa, wannan abun da ya riga ya ɓaci ya ɓaci ne, bai ya gyaruwa. Kenan kiran da muke da mutane da gaugawan da yake ganin alamun abu a jikin shi wanda bai yarda da shi ba, zaburo kai likita a diba mishi, in ita ce a bashi magani kyauta. In ana son a tsaye da wannan cuta a cikin al'umma na farko, saboda an ce ana ɗauka. Kenan in mutum yana da alamunta a cikin gidan shi, ya tsaya da ita shekara ɗaya, kenan kamar ya kawo wani hanya ne zai ƙara goga ma wani a cikin iyalin shi. Kuma cuta ce, kun gani ko a Hausance an kwatanta cewar ke cuta ce wadda take jimawa kan ta bayyana.
Bahaushe ta yake ba a yaban dan kuturu sai shekara 30 da hatsa. Kenan babban magani da ake so a yi mata wannan, kawai mutum da wuri da ya ga tambun nan na farko da bayar shi bai zo a mishi magani, da ka sha magani na farko shikenan kun rabu, baka goga mu kowa.
Kun saurari Abdu Hamidu, shugaban yaƙi da cutar kuturta na Maraɗi. A ɗaya wajen mun tattauna da Muhammadu Usman, sarkin kutare na jihar Maraɗi, ya yi bayani kan halin da suke ciki.
Abin da zan ce, ka san da lokacin nan wagarin lafiya ana kyamata. To amma yanzu Allah ya sa an ci gaba. Yanzu muna dama da kowa yadda muke so. Abin da muke so dai, mutane masu hannu da shuni su ƙara taimaka muna da abinci da kuɗi jalli wanda za mu, tunda sun ce ba su san bara, muna so mu fasa bara nan kwata-kwata. Muna so mu fasa bara gaba ɗaya. Mu bara ba ma son ta muke kwata-kwata. Kuma wani gari lafiyar tamu yanzu gaskiya alhamdulillah, tunda yanzu babu wani sabon yaro kuturu, yanzu babu. Kenan godiya ta tabbata ga fata alheri. An kaga kuturu sabo, to a ɓoye ne yake. Fatan da muke, Allah kawo mana alheri wanda za mu fasa barace-baracen nan. Kuma wanda ya samu rishin lafiya ga cuta ta kama shi, ko da iya daji iya sauraron rediyo, ai ya zo sha magani wata 6 ne ya warke. A yanzu kenan an samu maganin ta. Yanzu kuturta ba ta da wani problem domin Allah. Da ka sha magani na wata 6 ka kare. An kuma ka ɓoye kanka, to she ta yi da kai kai ma, tunda kai ka ji a kanka. Ga su nan, ga ɗiyan mu, ga su nan, kowa da kowa kaga ba kuturu ba ne ba. Kenan ba a ɗauka, ƙarya ne, wanga ɗana ne, ba a ɗaukan ta. Da wanda ka ji ya ce ana ɗaukan kuturta, ƙarya.
Kun saurari Muhammadu Usman, sarkin kutare na jihar Maraɗi. Biyo bayan harbin wasu 'yan sarandi da jami'an kwastam suka yi a ranar Larabar da ta gabata, wasu daga cikin masu kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci a kawo ƙarshen illata rayuwar mutane. Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban karkara da birane a jihar Maraɗi, da bayani.
Alhamdulillahi, a wannan lokaci gwamnati wadda take mai adalci, mai ƙoƙarin ta ga tare ta gaskiya, a ce an samu kuma irin wannan matsalai, to sai mu ce wannan abu bai ba, sabili da wannan mutane da suka zo suka ɗauko kaya neman abinci ne suke. Bisa wannan abu yancin su ne su yi bincike, amma bincike hanyoyi gare shi. Ana iya yi bincike ta hanyar da za a kama su a tabbatar da me suka ɗauko, ko da su kayan ma ba na laifi ba ne, an haramta an ce ka a zo a kama su. Doka ta ba da yancin a kama kayan a amshi, a yi sezi ɗinsu, a je a yi wantaransu, duka wannan ba laifi ba. Amma in aka ce yanzu an kama mutane da irin kaya wanda suke ba na laifi ba, duk da yake su ma sun yi turjewa na cewa ba za su ba da kayan nan ba, to amma ko da sun ce ba za su ba da ba, akwai hanyar da ta dace wanda su hukumai sukan iya ɗauka su ga cewa sun kira wasu ko da ƙari ne a tabbata a amshe kayan nan, tunda doka ta ba da yancin a amshe kaya. Wannan ba laifi ba ne, ko ba za mu zargi ita hukumar ba bisa hakan, tunda doka ta ba su dama. Amma abin da za a cewa a cikin ƙasa wadda take ta yanci an samu mutane an harba har mutum biyu, kuma an bar su nan jina-jina da jini, an tafi an bar su, sun kawo kansu asibiti, kuma sun zo asibitin nan da kuɗaɗen su ne suka yi magani, suke magani. Ɗaya yana nan yanzu haka riƙe, kuma guda yana can gida an sake shi, wanda ya samu kariya. Sun zo an mai ɗauri na Hausa, wanda mun je mun ziyarce su a matsayinmu na ƙungiya, mun tambaye su ya ne aka yi wannan abubuwan duka, suka gaya mu haka aka yi. Kuma can ma mun je inda aka yi abin, kuma suka tabbatar mu eh haka aka yi. To kaga wannan abu muna ga ya kamata a ce hukumar mu mai daraja, mai albarka, mai adalci ta tsaya ta yi bincike cikakke bisa kan wannan abin, a tabbata an tsaida shi, an barin shi. Duk da yake baya an yi abubuwa, ba sai mun koma baya ba, an yi abubuwa wanda har rayukan mutane an ɗauka, duk ba a ce koyi ba. To wannan abu ya kamata a tsaida shi.
Za ku cewa ko menene aka yi dai rayuwa ta yi komi.
Eh, ba abin da ya rayuwa, tunda yau ai tsaron da ake yi mamu nan cikin ƙasa saboda ai lahiyar mu ce, kuma ai shi yasa ma muke ganin cewa kwastam wannan aiki da suke mai kyau ne. Idan da ba dan tsaron da ake irin wannan ba, ana iya shigowa da wasu makamman wani za su zama barazana ga lahiyar mu. To kenan mu mun yaba da aikin su, amma ka a zo wurin aiki kuma sai abin da muke gudu na cewa a sanyo makamin a halbe mu da su ko a yaƙe mu da su, sai zama na kuma su da kansu su kuma suna halba mutane. Ga wannan ba daidai ba ne. Shi hukuma tana da yanci, tana da durwa ɗinta wanda ya kamata tsaya bisa kan wannan durwa ka ta wuce. Amma idan har hukuma ta wuce inda aka aje ta, kaga yanzu abin ya zama kama karya. Kenan dole ne muke ganin ya kamata, kamar yadda na gayi baya, Hukuma mai daraja mai albarka a yi bincike a ga abin da ya dace da cewa wa'annan mutanen in ma hukunci ne wanda suka yi na laifinsu a hukunta su, amma kuma nan wurin a nemo musu 'yancin su wanda ya kamata a ce in ma ya kama da diya a ba su in akwai yiwuwa haka nan, tunda ai doka ita ke ba da damar duka wannan abubuwa.
Kun saurari Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban karkara da birane a jihar Maradi. Yanzu haka dai a yankin gundumar Gidan Rumji farashin hatsi na ci gaba da tashi sakamakon ƙarancin shi a kasuwanni. Alhaji Rayyanu, wani ɗan kasuwar kayan gona na Katare a Gidan Rumji, da bayani a hirarsa da Salisu Isa.
Alhamdulillah, lallai kasuwar Gidan Rumji yanzu a haci to sai dai a ce Allah ya ƙara kawo sauƙin lamarin, tunda ana sai da buhu ya kai jikka 30 da dala 100, da kawai ɗan Najeriya kuma ana zuba 100 da dala 70. Ɗan Najeriya shi ana ɗan samun rangwame gare da 65 haka ma ana saida shi har zuwa da 60. Shi kuma wanga ɗan ƙasa dala 170.
Kamar duk da cewa yanzu tiya dala 170 take, shin mutane na sayan hatsin har yanzu?
Eh, suna zuwa saye akai-akai, tunda karamcin wannan na nan cikin kasuwa na jihohi da baya shigowa shine yasa haka nan. Kenan mutum in ya zo neman shi ne za nan, in ya zo ya tarda an ɗan kawo daga inda aka kawo, saboda shi kasan ɗan kasuwa inda ya ga abin da ke da karamci kuma yana iya buɗo shi daga wani waje, ya yi ƙoƙari ya zo ya kawo wurin da ake da buƙatar shi.
Alhaji, Gabara a irin wannan lokaci nawa farashin na hatsi yake?
A'a Alhaji Salisu, ba magana matsowa azumi ba ne, kawai abu ne dai na lokaci na kwanuka. Kama gaskiya yana da karamci ɓangaren hatsi akan shekarar bara. Kenan duk wanda yake da ɗan abin shi dole kaga ya ɗan tanada, to shine yake sa karamcin, tunda yanayi dai ne na lokaci na shekara karamcin da yake zowa da shi. Da ko lokacin da ma taimako na Allah sai kaga azumin ya zo kuma a ɗan samu ma sauƙi bisa kan yalwa irin yadda ake ɗan tattaimakawa ga al'umma. Ƙwarai ba don magana azumi ba ne da ya zo, yanayi ne dai kawai na lokaci na shekara.
Labarin na ci gaba da zo muku daga nan Radio Garkuwa. A yanzu rashin tsaro da sace-sacen dabbobi na zama manyan matsaloli da suka fi addabar makiyaya a jihar Maradi, jihar da ke zama wata matattarar dabbobi a Nijar. Salisu Isa ya dubo mana wannan matsala, ga kuma rahotonsa.
Muna a kasuwar mako-mako ta garin Kegel ko Obasi da ke kilomita 30 kafin iyakar Najeriya. Rana Usman, wani bahillaci, ya kawo wani sansa don ya sayar da nihin siyawa sauran dabbobinsa abinci. Kamar sauran makiyaya a jihar Maradi, inda yake kiwo na ƙara ragewa. Sannan yana tsoron zuwa kiwo a Najeriya saboda a can Fulani na fuskantar tsananin musgunawa daga sauran al'umma. Ana zargin su da haɗa kai da masu garkuwa da mutane waɗanda suka yi sansani a cikin dazukan da ke iyaka da Maradi da wasu jihohi uku na tarayyar Najeriya.
Da nan muke tsayawa in muka zagaya muka zagaya lokaci aka rage rani muna zuwa lambu Jibiya muna kiwo dai muna sayayya haka ga lambu, amma yanzu domin Allah baya zuwa. To yanzu aka nan Najeriya da aka bahillashi aka kashe shi ko za a yi. Yanzu ko magama bahillashi ba zuwa. Ba ma mai nuna zuwa yanzu. Bahillashi ko baka da dabbobi aka ganka kasuwa ma gari ma kana yawo kama ka za a yi. Kuma ba zanshin beli kashe mutum ko za su yi. Duk inda ka kaɗa baka jin daɗi da dabbobinka. Tun da ba abun shi. Yanzu wanga hili yana riƙe dabbobi ba ya riƙe ba abun da za su ci. In ba su ci suka ƙoci ba ko barbara ba su.
Makiyaya na kudancin Maradi na cikin tsaka mai wuya baya ga barazanar da suke fuskanta, su kansu ba su tsira daga satar dabbobi ba da ke zama babban matsala a wannan lokaci.
Ni kan kaina nan sai da aka kore su aka kai su daji. Duka aka kakkaɓe. Ran nan ina kasuwar Jibiya ma aka ce ai sun zo da bindigogi suka yi ta bugun mutane har suka yi ta bugan mamu yare suka kori dabbobi suka tai da su. Sai da suka ga dama dai suka ebo abin da za su ba mu suka maido mu sauran. Suka riƙe sauran suna ci har yanzu. Tunda ni yanzu tumaki ko ɗaya ba a bakko ni ba. Cikin 25 ko guda ba su maido mani ba. Shanu wajen tara suka riƙe mani can shikenan.
A arewacin jihar Maradi, ɗaya daga manyan yankunan kiwo na Nijar, can ma fannin satar dabbobi dukkan wajja ce, lamarin sai ƙara ƙamari yake, abin na son hin ƙarfin makiyayan. A garin da Kwaro da ke kilomita 120 arewacin Maradi mun haɗu da Kwani Maji na ƙungiyar makiyaya ta Kafan. Yana shirin komawa ƙauyen su da ke kilomita 40 arewa da Dakwaran.
Ya zo ne kotu akan shari'ar wasu shanunsa da aka sace.
Dabbobinmu ana sata su sosai, daga can ana yo da su Gusum. To wannan ya kawo tashin hankali babba bisa ga harkar makiyaya. Ka gani yanzu makiyayi bai kwana. Babu rana babu dare, tsaye na suke kullum. Ana kawo motuna ana ɗauke bisa a kori yara, a jo da dare a ɗauki jakkai, a jo da rana a kama wata saniya ta inda sanu suke kwance, a jo da dare, haka ne ake. Duka mahukunta namu sun san da haka ne.
Dr. Haruna Ayuba shine daraktan ƙasa fannin kare filayen kiwo da kai da koman makiyaya a ofishin ministan noma da kiwo. Ya tabbatar da cewa makiyaya a yanzu na fama da matsaloli biyu ne muhimmai: ratsa wuraren noma kafin su wuce, sannan da matsalar rashin tsaro, yana mai cewa.
Vous savez, avant, il y a 50 années de cela,
Kamar yadda kuka sani, shekaru 50 baya makiyayi na iya zuwa kungurmin daji ya yi yadda yake so, bai shakka komai ga rayuwarsa da kuma dukiyarsa. Amma abin yanzu ya canza, ko dai rayuwarsa na cikin haɗari ko kuma dabbobinsa. A yanzu kwatsam ana iya kawo masa hari a sace masa dabbobin idan har babu tsaro a wurin. Kai da koman dabbobi na cikin barazana a halin yanzu saboda hare-hare da satar dabbobi ko ina ne.
Parce qu'aujourd'hui, vous savez, on a les attaques partout, on a les vols d'animaux partout.
Lura da rashin tsaro da barazana da makiyayan ke fuskanta, ƙungiyar makiyaya ta Aran ta dinga shirya rangadin waye kai. Amma saboda kamarin matsalolin garkuwa da mutane da kisan mutane, a yanzu sun bar wa Allah saboda abin ya fi ƙarfin su. Oroji Bugau mamba ne a ƙungiyar.
Za su yi rayu can inda babu hitina ƙure, kamar an ɗauki daga Maraɗi an yi arewa. Matsalar shi sata wannan na ɗaukar dabbobi ga motuna, kuma ga ɗaukar garke kuma a arewa wani. Kuma za a zamna cikin wannan matsatsin har Allah ya kawo wani lokaci. An san dai ba a zamna haka har Allah in sha masa Allah. Ɓarayin ko gwamnati ya yi magani su ko Allah ya kawo dai ƙarshen abu. Amma haka dai za a rayuwa cikin wannan matsala tunda babu abun da za a yi.
Domin dai gudanar da kai da koman kiwo babu wata barazana, makiyayan jihar Maradi sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar samar da zaman lahiya da hukumomin jihar Katsina ta tarayyar Najeriya. Sai dai muddin babu cikakken zaman lahiya mai ɗorewa, dukkan wannan ƙoƙari zai iya tahiya a banza.
An gaishe da Salisu Isa da wannan rahoto. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta kan yadda ake ci gaba da zubar jinin al'umma a Sudan. Rumana Taharu da rahoto.
Shugaban Hukumar Lafiya Tedros ta Duniya ta bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da kai hare-hare a Sudan, musamman kan cibiyoyin kiwon lafiya, bayan wani harin ta sama da ya kashe sama da mutum 70 tare da jikitar da wasu da dama a yankin Darfur ta Arewa.
To an gaida Rumana Taharu. Kamar kowace rana a cikin labaran da muke kawowa a yau za ku saurari ra'ayin al'umma kan matakin da ƙasashen AES suka yi cewa da Nijar, Mali, Burkina Faso suka hiddo sabon fasfor, inda suke cewa.
Sani Tasu Musa wanda aka da Sani. Gaskiya mun ji daɗin fasfot da aka hiddo sabo na AES. Muna matuƙar godiya da wanga nazari da ƙoƙari da aka yi. Shine yake tantance mutum nawa ne ke shigowa ƙasashenmu na AES, mutum nawa ne ke hita da ƙasashenmu na AES. Kenan duk wanda ya biyo ta ɓarauniyar hanya za a kama shi, a je a tura shi kurkuku tunda ya keta haddin ƙasashenmu na AES.
Abin da shugabannin AES ne suka faɗi, suka ce sun hiddo fasfor ɗinsu, ni su fara hiddo kuɗi nasu na ƙashin kansu, ya su hiddo wani fasfor, su hiddo kuɗi gayan nasu ne na ƙashin kansu. To mu in ba da abin gaba ya aida sai mu ce hannunka mai ka haɗa ma ya ishe mu. To shi ma hannunka mai ka haɗin ta kanshi bai ishe kanshi ba.
To abin da muke kira ga su ga shugabanni na AES, ba hiddo fasfar ba shi kaɗai muke so mu ga, muna so mu ga ayyuka na ci gaban ƙasa, ya kasance wagaita da aka da ECOWAS ta yadda za ta yi ta ci gaban ƙasashen su. Amma dan a ce an hiddo wani fasfar wani mai ba wannan muke so mu gani. Abin da muke so mu gani, wagga ECOWAS ɗin da aka yi ta kasance abubuwan da za mu yi ma kanmu ya yi ƙarhin wanda da muka baro. Ba kullum a ce an yi kaza an yi itace ba, an yi kaza an yi itace. To da Allah mu gani a ƙasa yanda ƙasa ya ga zamana tana iya riƙe kanta ta kowane hali. Amma
Da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu zango na farko na wannan rana kenan, sai kuma da yammaci idan Allah ya kai mu ku sake tarban mu a cikin wani sabon shirin.
Kafin wannan lokacin, a madadin Muhammad Lauli Kanta da ya kula da ɓangaren na'urori a nan ɗakin magana, ni Aisha Usman da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.